My Enemy kashi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda suna isa airport, jirgin yana shirin tashi, ganin Mejo ya sa aka yi saurin dakatar da jirgi kamun nan ya tashi. Uncle Din ne ya nufi inda jirgin yake bayan ya kammala duk abin da ya kamata immigration su yi masa suka yi mishi. Yana shiga ya tarar da Roshan seat ɗin da yake zaune shi kaɗai, a nan ya samo shi suka zauna tare. Roshan kawar da kai gefe yana sakin murmushi. A littafin da ya gabata, masu saurare, in ba ku manta ba, a nan littafi na farko ya ƙare, wato book 1. Yanzu za mu shiga book 2, sannan kuma a episode muna episode 23. To, a yi saurare lafiya. Razin shi da Roshan ne suka zauna a babban falon masarauta bayan sun sauka lafiya. Sun jeru akan wani tsararren sofa mai guda uku, gwanin burgewa. Mai martaba ne ya zuba musu ido sosai, sai faman sake murmushi yake yana daga kan kujerar da yake zaune. Ya yi matuƙar yin farin cikin ganin su Razdin, fuskarsa ɗauke da murmushin yake faɗin: "A gaskiya na ji daɗin zuwanku. Tun a lokacin da mahaifinku ya sanar mun cewa kuna hanya na yi farin ciki, amma na yi mamaki sosai da na ji labarin dawowar ku Najeriya tsawon wata 2, amma ba ku tako ƙafarku kun zo ba sai yanzu. Yanzu ma saboda bikin ku ne ya sa." Murmushi Roshan ya yi tare da faɗin, "Uncle, ka yi haƙuri, wallahi abubuwa ne suka cakuɗe mana." Mai martaba ya ce, "Dama na san abin da za ku ce min kenan ai. To gaskiya ku gyara, domin zumunci yana da kyau, ba a rayuwa babu zumunci ba da kyau." Roshan kai a sunkuye ya ce, "Insha Allahu uncle, a mana afuwa." Mai martaba ya ce, "Shikenan, babu damuwa, Allah ya muku albarka." Ya kuma cewa, "Yaushe ne bikin taku?" Dan ɗago da kansa Roshan ya yi, daga bisani ya ce, "Am saura kwana 5 yanzu, amma ni kaɗai ne ma mai yin aure banda twins." Mai martaba kallon inda Uncle Din yake yayi tare da faɗin, "Why, Razdin?" Ɗagowa Uncle Din yayi shi ma idanuwansa akan mai martaba ya ce, "Uncle?" Mai martaba ya ce, "Baka magana ne wai kai?" Da ƙyar da yake motsa lips ɗin shi ya ce, "Ina yi a taƙaice." Mai martaba ya ce, "Na ga tun da na fara magana baka ce komai ba kai, kai me zai hana ka yin auren to?" Kafin mai martaba ya iddasa maganarsa sai ji suka yi Hajiya Mami ta yi tari yawunsa da cewa, "Ya za ka tambaye shi alhalin ku kuka hana shi?" Duk ɗagowa suka yi suna kallon ta cike da mamaki, ko sallama ma bata yi musu ba, kuma ma da alama laɓe ta yi tana jin duk maganganunsu, tunda dai bai kamata a ce ta san duk abin da aka furta har ta ba da wannan amsa ba. Mai martaba ya ce, "Haba baiwar Allah, ai ko sallama zaki ko?" Wani irin harara ta wurga masa cike da takaici take faɗin, "Ai ba buƙatar yin sallama tunda ana shirin watsa mun ƙasa a ido. Fi sabilillahi mai martaba, saboda rashin gaskiya irin taka mun gama tsaida magana akan cewa ku haɗa Razdin da Ramlat in ya so a yi bikin rana ɗaya duk gaba ɗaya, amma shine yanzu kake tambayar sa wai me zai hana shi aure? To wa kuke tunanin zai aura kenan?" Mai martaba girgiza kai sannan ya ce, "Mami kenan. Shin kin tsaya kin ga ƙarshen wasan ne? Ki tsaya ki ga gudun ruwa na mana, ni ma abin da nake shirin yi kenan, ni ma so nake haɗa bikin su gaba ɗaya." Hajiya Mami ɗaga kafaɗa ta yi tare da cewa, "Gwara kam in har ma ana son ganin farin ciki na. Zan je na turo Ramlat ta zo su gana da juna." Tana kaiwa nan ta yi ficewar ta kawai. Mai martaba sun koyar da kai yayi ƙasa yana jinjina irin ƙarfin hali na Mami, kallafa a gaban 'ya'ya amma bata ji nauyi ko kunya ba. Allah sarki, wai matarka kenan. Razin gaba ɗaya bai gama fahimtar abin da suke nufi ba, domin shi jin su kawai yake yi. Juyowa ya kalli Roshan cike da sa'a kuwa shi ma Roshan ɗin Din ɗin yake kallo. Haka suka kalli juna cikin rashin fahimtar abin da ake nufi da haɗa Razin da Ramlat. Ganin ba su fahimci ina aka dosa ba yasa duk suka mai da kallon su kan mai martaba, wanda kansa har zuwa yanzu yake durƙushe a ƙasa yana tunani. Roshan ne ya buɗe baki ya ce, "Uncle, me yake faruwa ne kam? Naga kana cikin damuwa." Mai martaba ya ɗago a hankali yana bin su da kallo ya ce, "Shin Razin yana da wacce yake so?" Ya tambayi Roshan ne saboda yana ganin shi zai fi bashi amsa akan lokaci akan Razdin. Roshan ya ce, "Gaskiya uncle, bani da masaniya akan haka, amma ka tambaye shi mana, gashi nan. Ni dai a sani na da shi bai taɓa yin budurwa ba, kuma har zuwa yanzu babu wata a ƙasa." Kafin ya ƙarasa magana mai martaba ya dakatar da shi da cewa, "Ya isa haka Roshan, kowa ya san halin Razin, ba kula mata yake ba. Razin, abin da nake so da kai kawai shine za a haɗa bikinka gaba ɗaya a yi kai da Roshan. Tun ba yau ba na riga da na yi maka matar da zaka aura, tun da kai ba za ka iya zaɓo makanka ba."
Ya ƙarasa magana idanuwansa akan Razin, wanda shi ma Mai Martaba yake kallo, fuska a murtuƙe babu annuri ko kaɗan. "Who is her?" Ya yi tambayar a taƙaice. Mai Martaba ya ce, "Ƙanwar matata Mami, wato Ramlat, tana zaune a nan garin a gurinmu." Girgiza kai Razin yayi zai yi magana, sai ga Ramlat ta shigo da sallama a bakinta, tana ɗauke da tire ɗin abinci da kuloli. Ta ajiye akan glass table da ke tsakiyar falo. Babu jimawa kuwa sai ga kuyange nan guda uku sun shigo, kowace tana ɗauke da tire ɗin kayayyakin abinci shi ma. Suna ajiyewa suka fice. Ramlat ce ta zauna a ƙasan kafet tana gaishe su. Roshan ne kawai ya amsa, shi kuwa Razin ko kallon inda take ma bai ba. Ta sha kwalliya sosai, sai fidda ƙamshin turare take, tana satar kallon Roshan, wanda ba yadda za a yi ka ji wannan ƙamshi hankalinka bai tashi ba. Ita har a cikin zuciyarta ta fi son Roshan saboda ya kasance mutum mai faran-faran, babu ruwansa, kuma kowanne a cikinsu da kalar tsarin kyan da Allah ya yi masa. Babu wanda ya fi wani kyau a cikinsu, sanin daidai kuma sai Allah. Ita kan dai tana kallon gaba ɗaya kamar abu ɗaya ne. Mai Martaba idonsa a kan Razin, wanda kansa akan wayar hannuwansa yana ta pressing, ko ɗagawa ma bai yi ba. Mai Martaba ya yi farin hali da ƙarfin halin cewa, "Razin, ganar Ramlat wacce ake son haɗa ku da ita gata. Don Allah ka dube ta da kyau, kar ka watsa mana ƙasa ido kaji, ni na zaɓa maka ita. Ban taɓa neman alfarma a wurinka ba sai yau, kaji." Gira haɗe Razin ya ɗago cikin ɓacin rai yake kallon Mai Martaba, murya ciki cike ce, "Uncle, alfarman me kake so na yi maka?" Mai Martaba ya ce, "Akan auren wannan yarinyar." Ya ƙarasa magana yana nuna Ramlat da yatsa, sannan ya kuma cewa, "Na riga da na yi magana da abbanku kuma ya amince mun, an gama wannan batu. Mun riga da mun tsayar da maganar rana ita yau. Insha Allah za a ɗaura muku aure gaba ɗaya. Sannan ita ma Ramlat za ta biyo ku can Najeriya ta zauna har zuwa ranar bikin." Gaba ɗaya ran Razin ya gama ɓaci, har idanuwansa sun kaɗa sun yi jajur. Cikin ɗaga murya ce, "Umarni ake bani ko kuma zaɓi ake bani?" Shi kansa Mai Martaba sai da ya ɗan tsorata ganin yadda Razin ɗin ya canza lokaci kankani yake faɗan wani kalan magana, ko in ce ke wani kalan tambaya, wanda duk wanda ya ji abin da ya ce ya san me yake nufi. Roshan ne ya saurin dafa kafaɗarsa yana ɗan bubbuga shi kaɗan alamar rarrashi, domin dai ya san halin ɗan uwan nashi, muddin ransa ya kai makura to zai iya yin rashin kunya a kowa ma, kuma gashi suna matuƙar girmama Mai Martaba sosai ba kaɗan ba. Razin jin an yi shiru ba a bashi amsa ba ya kuma cewa, "Ina tambayar ku, umarni kuke bani ko kuma zaɓi kuke bani?" Ramlat da ke zaune ita ma ta gama tsurewa, ƙirjinta ne ya fara bugu da ƙarfi-ƙarfi, domin dai tana matuƙar tsoron Razin, shi yasa jinin su ma bai haɗu ba kwata-kwata. Mai Martaba shi ma da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Umarni muke baka, Razdin." A ɗan zabure kai idanuwansa akan Mai Martaba tare da faɗin, "What? Kuna nufin ku ce auren dole? Ku ce auren dole?" Cike da mamaki yake girgiza kai yana cewa, "Impossible." Ya karasa magana tare da miƙewa tsaye ya nufi hanyar fita. Shi ma Roshan da sauri ya miƙe bi bayansa. Shi kan Mai Martaba ido kawai ya bi su da shi, shi ma har a cikin zuciyarsa baya son haɗin nan da ake so a yi. Zai yi ne saboda matarsa Mami, amma ya san Razin in har ya bijire abu to baya taɓa jin kira. Ramlat kallon Ramlat yayi sannan ya ce, "To kin ga dai a gabanki abin da ya faru ko? Da haka zaki zauna da shi?" Ramlat tana kuka ta ce, "Abul, wallahi anti Mami ce take son haɗin nan, ni yaya Roshan nake so, dama na san Uncle Din ba zai taɓa so na ba." Jinjina kai Mai Martaba ya sannan ya ce, "Roshan kuma kin ga da matar da zai aura. Don Allah Abul, wallahi ina son yaya Roshan, me zai hana ku aura masa mata biyu, ni da wacce yake son aura? Wallahi zan zauna da shi haka, ina son shi Abul, ina son shi." Mai Martaba ce, "Shikenan, ki je, sai na yi shawara." Ta tashi jiki babu ƙwari ta yi ficewarta. Shi kuwa Razin niyyarsa shine ya bar ƙasar gaba ɗaya. Da ƙyar Roshan yake rarrashinsa yana so ya shawo kansa, amma fur Razin ya ƙi, ya riga da ya yi fushi. Sai cewa yake, "Please, ina son komawa Najeriya, daga nan zan wuce US. Saboda an raina mun wayo, ni za a yi wa auren dole, hakan ma wannan kucakar yarinyar mara class a auren dolen, a gaban antinta take wulaƙanta uncle. A gaban ka antinta take wulaƙanta uncle, amma a haka zan aure ta? Impossible." Roshan riƙe hannayensa yana ba shi haƙuri game da cewa, "My man, ka kwantar da hankalinka, insha Allah wannan haɗin ba zai yiwu ba, saboda ni ma kaina yarinyar bata mun ba, sannan ga ɗabi'un yayarta marasa kyau, amma ina so komai ka bi shi a hankali, ka dubi darajar uncle, shi ma kamar mahaifi yake a wurinmu. Uncle ba kamar Abba ba ne, yana da sauƙin kai. Mu je ka same shi mu yi magana ta fahimta, sannan ka nuna masa cewa kana da wacce kake so kai ma, ka ji?"
Da ƙyar Razin ɗin ya haƙura suka koma cikin masarauta. Kai tsaye fat ɗin da aka tanadar musu suka wuce, domin a halin yanzu Razin baya buƙatar yin wata magana ta fahimta. Indo tana zaune akan sallaya da carbinta a hannu tana lazumi, ta fara jin kururuwar Mami daga falo, sai balbala masifa take, inda take shiga ba nan take fita ba. To inda sabo sun riga da sun saba da wannan hali nata. Da sauri Indo ta tashi a tsorace ta fice domin ganowa abin da ke faruwa. Tana fita falo ta tarar da mai martaba zaune akan sofa, ita kuma tana tsaye a kansa, baki ya gagara rufuwa sai jujjuya ido take. Ga kuma Ramlat ita ma zaune a one seater ta ɗaura hannu akan goshi. Gaba ɗaya ta tsani ganin Mami tana masifa a mai martaba. Wannan abun kunya ne, abun a Allah wadai ne. Indo ce ta ƙaraso wurin tare da faɗin, "Lafiya kuwa?" A fusace Mami ta kallo inda take tsaye da zureren hijabinta, ta ɗago yatsa tana nuna ta da shi ta ce, "Ki mai da hankalinki, ba da ke nake ba, ina ruwanki da shiga shirgina? Tun ba yau ba na gaya miki idan ina magana da mijina ki daina shiga, babu ruwanki." Indo ta ce, "Na ji hayaniya, shi yasa na fito na ji me ke faruwa." Mami cikin tsawa ta ce, "To babu ruwanki, idan kin ji abin da ke faruwa akwai abin da zaki a kai ne?" Indo ta girgiza kai tare da cewa, "A'a, ki yi haƙuri, na ga bai dace ki tsaya a kansa kina ɗaga masa murya ba ne." Kafin ta ƙarasa magana Mami ta malmalo wata ashar ta maka mata tare da faɗin, "Ki je ki ji da wannan tsohon uban naki da yake gab da mutuwa akan kujerar mulki, ya gagara sauka saboda kwaɗayin abun duniya." Indo ta ce, "Ki yi haƙuri, abun bai kai ga haka ba." Mai martaba ne ya buɗe baki yana cewa, "Ki bi duniya a sannu Mami." Harara ta watsa masa tare da faɗin, "Duniya kam gani a cikinta, ta ishi kowa ma ba ni kaɗai ba. Kuma wallahi ku san yadda za ku yi ku aura wa Razdin Ramlat tun kafin a jiwo kanmu dukanmu. Kana maganar wai ta ce Roshan take so. Yo banda na ga mai Roshan ɗin yake da shi, wanda ko rabin kamo kafar Razin bai yi ba a arziki." Sai a yanzu Ramlat ta buɗe baki ta ce, "Ni fa Mami yaya Roshan nake so." Mami a fusace ta miƙar da hannuwa tana danƙwalanta tare da faɗin, "Ke kin ci ubanki. Ina samar miki wurin da zaki ji daɗin rayuwa, ki kwanta a dukiya ki tashi a dukiya, amma ke kina kai kanki wurin wahala. Mai za a yi da kishiya banda dole? Allah ya tsine wa wanda ya ƙirƙiri sunan kishiya, babu daɗin ji. Haka za mu ƙare rayuwarmu a zuwa akan kishiya. Eh, ni ina zaune da kishiya, ke ma dan ubanki kina so ki zauna da kishiya?" Lokacin da mai martaba zai auren farko, mu biyu ya haɗa ya auro lokaci guda, ni da Maimuna, wacce ba a san duniyar da take ba yanzu, kafin daga baya kuma ya ƙara auren wannan matsiyaciyar. Shine ke kike so ke ma a yi miki irin nawa ko kamar wasu marasa gata da farin jini? Duk lokacin da za mu yi aure kinan mu mun ƙare za a auri mata biyu a tare? To ba zai yiwu ba, Razin ɗin za ki aura ba Roshan ba. Mai martaba hannu ya saka ya dafe saitin zuciyarsa jin an ambaci sunan da yake tada masa da hankali, wato Maimunatu. Ana cikin wannan halin sai ga Razin da Roshan sun shigo falo. Duk maganganun da Mami ta yi suna jinta. Roshan ne ya zo har gaban Mami ya tsaya yana mata kallon ƙurilla, daga bisani ya cire gilas ɗin kan dara da na idanuwansa. Ya soma magana cikin ɓacin rai yake faɗin, "Alhamdulillah, tunda Allah ya hore mun abin da zan rufa wa kaina asiri. Dukiya ina da su daidai gwargwado kuma fiye da yadda ke kike tunani, domin da za a haɗa kanki da na danginku gaba ɗaya ba zai yi kwatan yawan adadin dukiyar da nake da shi ba. Na ji ɗan uwana Razin ya fi ni yawan dukiya, amma ina so ki sani cewa ko a yanzu na ce ya bani rabin dukiyarsa babu musu zai bani, saboda mu ɗin gudan jini ne. Nashi nawa ne, haka kuma nawa nashi ne. Ƙanwarki kuma ki sanar mata cewa ko ni Roshan ba za ta samu shiga ba balle my twins, da ko 'yar aiki ba zai ɗauke ta ba balle a matsayin mata. Hajiya Mami kama kunkumi ta tana kallonsa cike da mamakin maganganu da yake jifar da su babu kunya. Murmushi ta tana yatsina fuska ta ce, "Roshan kenan, ni baka ishe ni kallo ba, ba ta kai nake ba, ka matsa ka ba wa ɗan uwanka wuri mu magantu." Roshan ɗaga kafaɗarsa yi tare da faɗin, "Okay fine, idan kika yi da shi tamkar kin yi da ni ne." Ya karasa magana tare da komawa gefe. Razin ne ya maye gurbin Roshan, ya tsaya shi ma yana fuskantar ta da hannayensa a goye akan kirjinsa. Fuska a daure babu annuri ko kaɗan. Dan ina ga kamar in ta matsa ma yana iya kai mata duka. Mami ita ma kallonsa take fuska a sake, sai faman sakin murmushi take. Ta ce, "Razin, ina so mu yi magana ta fahimtar juna. Kaga yanzu mun zama ɗaya, Ramlat tamkar ‘yar uwarka ce, kuma ka dube ta Ita ɗin marainiya ce, ba ma da uwa ba ma da uba. Don Allah ka taimaka ka aure ta ko za ta samu farin ciki. Ni zan yi iya ƙoƙarina na ga ka aure ta tunda dai wannan matsolon sarkin ya kasa aiwatar da komai. Sai da ta kammala zantuttukanta tas sannan ta yi shiru tana son jin amsar da zai bata. Ita dai addu'a ta shine ya ce to ya amince. Sakin nan nauyin ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Kin gama?" Ta ce, "Kai nake sauraro, Rasdin." Kafin ta kifta ido har ya kai hannu ya zabga mata wani irin gigitaccen mari da bata san lokacin da ta dungura kan kujera ta yi tsalle ta faɗa bayan kujera ba. Kaf wurin babu wanda bai tsorata ba da wannan marin da ya mata, tamkar ji kake tas. Hatta shi ma mai martaba bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba. Ita kuwa Ramlat bata san ta zamo daga kan kujera da take ba, ta kafa gwiwoyinta a ƙasan kafet. Ita ma Indo ja da baya ta tana zazzare ido, hannayenta a toshe da bakinta, kuka za ta yi, guduwa za ta yi, magana za ta yi, Allah ne ya bar ma kansa sani. Shi ma Roshan bai taɓa tunanin Razin zai iya marinta ba, abun ya yi matuƙar bashi mamaki sosai kuma ya jinjina wa zafin ransa nan. Mami tana kwance a bayan kujera shiru bata ɗago ba har zuwa wannan lokaci. Mai martaba murya na kakkarwa ya ce, "Razin, me ka aikata haka? Shin baka da hankali ne? Matata ce fa. Ka ma manta yanda nake a wurinka?" Cikin ɓacin rai Razin yake kallon sa tare da faɗin, "Bana juran ganin irin waɗannan dabbobin matan, saboda haka ne yasa bana zama inuwa ɗaya da matar abbana, saboda na san wata rana zan iya illata ta. Duk da yanzu na ji labarin ba sa tare, don haka ita ma wannan ta bi a hankali kafin na bar ƙasar nan." Yana kammalawa ya juya zai fita, shi ma Roshan bin bayan sa yayi suka fice a tare. Juyawa Roshan yayi yana kallon mai martaba cikin tausayawa ya ce, "Uncle, akwai ɗauri a jikinka, please ka nemi maganin kariya. Ka nemi maganin asiri domin dai ba haka aka barka ba. Uncle wanda na sani a baya ba kai ba ne yanzu. Duk zafin ran abba na bai yi ka ba, amma yau wai kai ne nake gani haka mace tafi ƙarfinka, amma zan taya ka da addu'a. Kar ka damu." Yana kammalawa shi ma ya fice kai tsaye fat ɗinsu suka nufa. Mai martaba girgiza kai domin al'amarin yana shirin fin ƙarfinsa. Abin da yake kallo anya gaske ne? Kallon inda Indo take yayi sannan ya ce, "Ki kai musu abinci, ba su ci komai ba tunda suka zo, sannan ki lallame su don Allah su ci kar su zauna da yunwa." Amsa masa ta cikin girmamawa ta wuce kicin. Yana tsaye ya ji kukan Ramla tana faɗin, "Abul ta mutu, ka zo ka duba ta, bata motsi, wayyo Allah na." Tana kuka sai faman jijjiga ta take amma mami ko motsi babu. Sai da mai martaba ya zagayo bayan kujera ya tarar da ita kwance, ga fuska na har ya kumbura kuma bata motsi. A hankali ya furta cewa, "Ki je ki ɗauko min ruwan sanyi." Da gudu Ramla ta miƙe ta je fridge ta ɗauko jug mai ɗan ruwan sanyi ta kawo. Ana watsa mata kuwa ta farfaɗo tana sauke numfashi sama-sama. Tare da faɗin, "A ina nake? A ina nake nan? Gida nake son zuwa. A ina nake?" Tana ta sambatu tana ta wasu maganganu. Da ƙyar mai martaba ya ɗago ta sannan ya wuce da ita bedroom ɗinta tana sambato cikin rashin hankali domin ji take kanta yana juyawa bata san ma a inda hankalinta yake ba. Da haka aka shige da ita ciki. Ashe Hajiya Kilishi tana da ‘yar uwa kenan. Kai, irin wannan rashin mutunci haka? Ta. Mami kamar wata zautacciya haka ta rikice bata san yadda kanta yake ba. Lalume ta fara yi tare da faɗin, "Ina Ramlat? Ramlat kina ina? Bana gani dai. Kina ina?" Ramlat ce ta zauna gefenta a bakin gado ta riƙo hannayenta tana faɗin, "Anti gani nan dai." Mami tana kuka ta ce, "Duba mun, akwai fuska a jikina?" Ramlat ta ce, "Akwai fuska mana." Mami ta kuma cewa, "Ki duba da kyau, shin ba a rabe mun kaina da gangan jikina ba? Yanzu haka kina kallon fuskata? Shafa ki ji dan Allah, kina kallo? Na ga duhu nake gani sannan ban ji alaman kai a jikina ba, dan Allah akwai?" Ramlat ta ce, "Haba mami, ai duk ke kika jawo haka, gashi ke ma uncle din bai barki ba balle ni. Shin har yanzu kina kan bakarki ne? Gashi kin yi mun biyu babu, shi ma yaya Roshan din yana shirin kuɓuce mu." Mami ta ce, "Kina nufin ki ce ba Razin zaki aura ba? To wallahi tallahi ko naman jikina yake yankawa kullum sai na sa ya aure ki dolensa. Ke ce a wahalai, ni dai kan zan bi tawa hanya yanda ba zan jawo a illata ni ba," a cewar Ramlat. Mami cewa ta, "Au, ina nema miki gidan daɗi ke kuma kina nan kina watsa mun ƙasa ido ko? Ina yin magana abun da zai taimake ki ke kuma ba tashe kike ba ko? Eh?"
Cikin ɓacin rai Ramlat ta ce, "Shikenan anti, ki duk yanda ma kika gama ya dace." Tana kaiwa nan ta ficewarta ta bar ta a ɗakin. Mami cikin ɗaga murya ta ce, "Ai kuwa zan yi abin da ya dace idan na je wurin boka Matsagwal Matsagwal. Wallahi sai Razdin ya zo yana bin ki har da tsuguno yana roƙo a bashi ke." Ta ƙarasa magana tana jan numfashi sama sama, ga fuska yanda ya kumbura mutum har shatin hoton hannuwansa ake gani akan fuskarta. Duk yatsuwan nan da ya mare ta babu wanda babu shi a jikinta. Ɓangaren 'yar amana kuwa tana zaune a inda suka saba hallaruwa, tana riƙe da jitarta sai faman kaɗawa take, da ke duk mutanen wurin ba wanda baya jin daɗin sautin jitar tata. Tana cikin wannan hali sai ga wata danƙarerriyar mota baƙa ƙatuwa, wasu matasa ne su biyu suka fito suna rufe da fuskokinsu da baƙar hula suka yo kan 'yar amana da ke zaune. Duk wurin babu wanda bai tsorata da ganin su ba, domin dai har da ma masu riƙe da bindiga. Ɗagowa ta tana bin su da kallo kafin nan ta ankara sun finciko hannuwanta sun ɗaga ta sama tana bubbuga bayan su haɗe da shure-shure, amma ba bakin yin ihu. Kafin ka ce me tsofin wurin sun haɗe wurin da kururuwa. Ji kake kururuwa, "Wayyo ɓarayi, mun shiga uku, a kawo mana ɗauki, 'yan fashi." Nan da nan suka ja motar su a ɗari suka bar wurin. Dama sun jima suna target ɗin ta tun barinta a hannunsu, a hannun ogansu ya hura musu wuta akan sai an nemo ta, sai yau Allah ya ba su sa'an kama ta. Cikin daji aka nufa da ita, already sun rufe mata fuska da baƙin ƙyalle da suka samu suka sanya ta. Baiwar Allah, tunda Anti Yolash ta zo take faman gyara ta irin gyaran amare, duk da ba ta son aure ko kaɗan, ba ta son auren, har ila yau fuskar Razin ne yake yi mata gizo, shi kaɗai take gani. Wani sa'in ma sai ta ji kamar ma ta fita ta je ta nemo Razin ta roƙe shi akan ya aure ta. Kwata-kwata ba ta da wani sukuni. Ba wai ba ta son Roshan ba ne, ita dai zuciyarta Razin ya zaɓa mata kuma shi ya fi dacewa da ita, amma babu yanda ta iya, dole haka za ta yi haƙuri tana ji tana gani. To, duka-duka a nan wurin za mu dakata da ku, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sunana Sadiq Namiji One.